غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa musulmi, ne mana sallama irin ta addini, ina assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan fage na mauludin manzan Allah ko kuma na faɗin wani abu wanda ya shafi manzan Allah, ‘yan uwa, zaɓi ne, ba magana ake ta mai kuɗi ba ko talaka ko mai tarin karatu. Idan kana ciki, kana ciki, in baka ciki, baka ciki. Komai na manzan Allah sai da Allah ya zaɓa. Haka ma waɗanda za su so manzan Allah sai da aka zaɓe su. Wani duk wa'azin da za ka yi masa, wannan abin da kake ji na soyayyar annabi a cikin zuciyarka, shi fa baya jinsa. Hasali rigimarka da shi ya ji kana kambama annabi, to yanzu yanzu nan sai ku bata, saboda lissafin babu. Uwa, Allah ya yi masa wato ƙarshe. Idan ka ɗau Annabi Adamu, duk malamai idan aka zo ana maganar Annabi Adamu, babu wani sabon abu wanda za a zo musu da shi wanda ba sani ba. Shauran annabawa ma duka haka. Amma da an zo kan manzan Allah, duk malamin da aka ce zo kai magana kan annabi, to shi ma ya san a lokacin ya zama daƙiƙi. Dalili, sai ya duba, saboda zai duba faɗin annabi, to ta ina zai fara ne? To a inda ka fara ɗin kana faɗar darajoji na manzan Allah. To da malamai za su haɗu, kowa ya faɗi darajar annabi a gama, Allah ya yaye hijabin, to wasu darajojin sai sun ɗaga hannu suna su ba a faɗe su ba, su ba a faɗe su ba, su ba a faɗe su ba. Yan uwa, girmama annabi da daraja shi wallahi zaɓi ne, wallahi zaɓi ne. Idan ba a zaɓe ka ba, wallahi ba za ka yi ba. Abinda Allah yake nema ba tarin karatu ba, ba da tsakar dare ka zauna ki talazimi ko kana talazimi, in dai aka rasa manzan Allah a cikin zuciyarka da babu dindin. Shi kadai ne wanda komai nasa sai da Allah ya faɗi yadda za a yi soyayyar, sai da Allah ya faɗi irin wacce yake so. Idan baka yi ta ba, to kar ka ɗauka cewa Allah zai ƙidaya ka da waɗanda suka so annabi irin san da Allah yake masa. Sai da ya faɗa wato mutane guda takwas don ka gane wannan annabin fa ba na wasa ba ne. Waɗannan abu guda takwas da ya faɗa suna ɗamfare da ɗan adam, cewa in ka so manzan Allah daidai da wannan abu guda takwas, to ƙarshen ayar sai ta ce fasiki ne kai. Dan kar ka ɗauka da wasa, ina magana ga waɗanda suke layin san manzan Allah. Waɗanda suke dama ba a layin ba, ba da su ake ba. ‘Yan uwa, waɗannan abubuwa guda takwas babu ɗan adam da za ka ɗaga wanda zai ce shi ba shi da alaƙa da ɗaya daga ciki. Na farko shi ne iyaye. Duk wanda ka ce da shi maganar iyaye, zai ce ya san su. Ya ake jin su a zuciya? Zai gaya ma eh, ko da bai ma bayani zai. To wani zai iya tasowa daga nesa ya ce shi bai rayu da iyayensa ba, saboda haka bai san test ɗinsu ba. Sai aka ce to shi kenan, tunda ka rasa iyaye, sai aka ce to yaya, yaya yaya suke, yaya ake jinsu a cikin zuciya? To wani zai ce shi ma bai haihu ba, bare zai ya ake ji. Duk wanda bai haihu ba ai bai san yaya ɗa yake a zuci ba. To sai ce shi bai haihu ba, ballantana ya ji a bashi misali da haka. Sai aka ce to tunda iyaye baka samu ba, 'Ya'ya baka samu ba. Sai aka ce to 'yan uwa ba? Sai ya ce ai shi kaɗai dama aka haife shi, ana haihuwarsa kowa ya mutu, iyayen suka mutu, kaga ba shi da 'yan uwa kenan, kaga na uku kenan. Sai Allah ya ce to ukun tunda babu, sai ya ce to mata fa, ko ita ma baka yi aure? Ce ai ni ban yi aure ba. Ya ce to shi kenan, huɗu kenan. Sai ya ce dangi ba? Ya ce ba ni da su. Sai ya ce to dukiya ba? In dai ɗan adam ne kai kawai gari, in baka tara da yawa ba, to ka san daɗin kuɗi. Wannan abu ya sa guda takwas da zai tsallake. To Allah yake so fiye da san da za ka yi wa iyayenka da matanka da danginka, matanka da dukiyarka da ainihin wajen cinikayyarka, wurin zama duka. Waɗannan ɗin ana su ne ka so manzan Allah daidai da waɗannan ba. A'a, idan ka so annabi daidai, Allah ya ce ba ka so annabi da nake so shi ba. Idan ko ba a so annabi irin yadda Allah yake inda irin yadda shi ba, akwai matsala. Menene matsalar? Allah ya gida ya ga cikin fasikai. Wahala ba za ka gaji da ita ba, masifa ba za ka gaji da ita ba. ‘Yan uwa, da adam ya kai gejin yadda Allah yake son.